أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 26 ga watan, 26 ga watan 12, 2022 da 24, daidai da 25 ga watan 6, 1446. Faslun, malam ya ce fasali ne fi alamati mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Malam mai Ashafa ya ce fasalin da zai ba mu bayani akan alamomin son Annabi sallallahu alaihi wasallam, alamomin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ilam, ka sani, anna man ahabba shay'an atharahu, duk wanda yake son abu to za ka fifita shi akan komai. Haka alamar kana son Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ka fifita shi akan kowa, ya fi kowa a wurinka. Wa athara muwafaqatahu, kuma ya fifita dacewa da kwaikwayonsa, ya fifita koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya so kake kai tarayya da shi, ma'ana so kake kai irin wannan abin da ya aikata. Duk ayyukan da Annabi ya yi sai ka ji kai ma kana so ka yi. Wa illa, idan ku baka fifita Annabi akan kowa ba, baka fifita kwaikwayonsa akan kwaikwayon kowa ba, lam yakun sadiqan, to wannan mai da'awar cewa yana son annabin to ƙarya yake, ba gaskiya yake ba. In dai bai fifita shi akan kowa ba, to ba gaskiya kake ƙaunar annabin da kace kana yi, ƙarya kake yi. Fi hubbihi wa kana mudda'iyan, kawai da'awa yake yi amma ba gaskiya yake ba. Fasadiku fi hubbin nabi, wanda yake son Annabi da gaske, man tazharu alamatu zalika alaihi, wanda alamomin son annabin suke bayyana a jikinsa. Idan kana son Annabi, to a ga alamomin sun bayyana a jikinka.
Wa awwaluha, alama ta farko, alama ta farko da take nuna kana son annabi, al-iqtida'u bihi, koyi da shi, ita ce alama ta farko. In ji mai Ashafa ya ce alamar son annabi shine ka ji kana koyi da annabi. Wasti'imalu sunnatihi, da aiki da sunnarsa. Ka ji ba wanda kake so kai koyi da shi a doron duniya sai annabi shi kaɗai. Wattiba'i aqwalihi, da bin maganganunsa, bibiyar maganganunsa, wa af'alihi, da bibiyar ayyukansa, wamtithalu awamirihi, da zartar da umarninsa. In annabi ya ba da umarni, ka ɗauka kuma ka aikata kuma ka aiwatar. Wajtinabu nawahihi, da nesantar abin da ya hana. In annabi sallallahu alaihi ya hana, to ka hannu. Wata'addubu bi adabihi, da ladabtuwa da ladabinsa, irin ladubban da annabi ya koyar, to wannan ladabin sai kai kwaikwayi annabi sallallahu alaihi wasallam. Fi usrihi, a lokacin da kake cikin tsanani, wa yusrihi, da lokacin da kake cikin dama, wa munshatihi wa makrahihi, da daɗi ba daɗi, da daɗi ba daɗi. Ma'ana a lokacin daɗi za ka bi shi, ko ba daɗi ma za ka bi. Wa shahidu hadha qawluhu ta'ala, abin da yake tabbatar da haka shine faɗin Allah Maɗaukaki: Qul in kuntum tuhibbuna Allah, idan da gaske ne kuna son Allah, fattabi'uni yuhibbukumullah, to ku bi ni sai Allah ya so ku. In kana son Allah, to ka bi annabi. Alama ce take nuna ma tabbas kana son Allah, tunda ka bi annabi to kana son Allah. Amma in baka bi annabi ba, to baka son Allah, sannan baka son annabi. Amma in ka ce kana son Allah kuma kake ganin annabi bai isa ka bihi ba, to baka da imani. Amma alamar kana son Allah shine ka bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Biyayya ga annabi kuma alama ce ta tabbatar da cewa a zuciyarka ya fi komai. Don haka duk aikin da ya yi za ka yi, duk umarnin da ya bayar za ka bi, duk halin da ya hana za ka hannu. Wa itharu ma shara'ahu, da fifita abin da annabi sallallahu ya shar'anta, ya wanzar da shi kafin ya bar duniya. Wa hadda alaihi, kuma ya kwadaitar da aikata shi, ala hawa nafsihi, akan san zuciyarka. Ka fifita abin da annabi sallallahu yake so akan san zuciyarka. Shine wa hadda alaihi ala hawa nafsihi, ka kwaɗai, wa hadda alaihi, kuma annabi ya kwadaitar da shi. Ka fifita wani abin ne ala hawa nafsi, akan son zuciyarka. Wa muwafaqati shahawatihi, mana akan son zuciyarka da kuma sha'awarka. Mana ko da sha'awarka tana son wannan abin, to tunda annabi ya hana, sai ka dankwafe ta, ka nisanci abin da ya hana. In kuma tana so ne kuma annabi ya hana, sai ka dankwafe ta ta hannu. In ba ta so ne kuma annabi ya ba da umarni, ya ka dankwafe ta tafi. Ƙala ta'ala, Wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim. Suwaye masu masauki? Su ne mutanen Madina ko? Su ne tabawwa'u ad-dara wal iman. Yuhibbuna man hajara ilayhim, suna ƙaunar duk wanda ya hijira gare su. Wala yajiduna fi sudurihim haja, ba su da wata buƙata a zuciyarsu. Bima utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim qasasa, kuma suna fifita su akan san zuciyarsu ko da suna da bukatarsa. Wa isqatul ibadi fi ridallah, da neman fushin mutane akan yardar Allah. Mana ka gwammaci mutane su fushi da kai in dai Allah zai yarda da kai. Amma in ka fifita fushin yardar mutane akan fushin Allah, to ka taɓi. Dan mutane za su fushi da kai ka bar abun, amma kuma Allah ya yi fushi da kai, to gara ka zaɓi fushin mutanen da fushin Ubangiji. In dai za ka sami yardar Allah, to kowa ma ya fushi da kai. حدثنا القاضي أبو علي الحافظ حدثنا أبو الحسين الصيرفي وأبو الفضل ابن خيرون قال حدثنا أبو يعلى البغدادي حدثنا أبو علي السنجي حدثنا محمد بن محبوب حدثنا أبو عيسى حدثنا مسلم بن حاتم حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري عن أبيه عن علي بن زيد عن سعيد بن المسيب قال أنس بن مالك رضي الله عنه قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنس بن مالك يتي النبي صلى الله عليه وسلم يتي مني يا بني، يتي يا كيدانا، in ƙadarta an tuhib an tusbiha, in har za ka iya, in za ka sami iko, za ka samu damar da an tusbiha, ka wayi gari, wa tumsi, ka yammaci, ma'ana safe da yamma, ce ka wayi gari da safe, ka tsinci kanka a yamma. Laisa fi qalbika gishun li ahad, babu niyyar damfarar wani a zuciyarka, baka da niyyar damfarar wani, yi wani algus. Ka wayi gari, ka wuni, ka sa a ranka a zuciyarka ko da yaushe cewa baka da niyyar cutar wani, ba ka shirya wani damfara, ba ka shirya wa wani algus. In dai ka wayi gari, to fa alka aikata, in har za ka iya. A ce safiya da yammaci duk sun zagayo a kanka ba tare da kana shirya wa wani algus ba, ko ka suna shirya damfarar wani ba. Thumma qala li, sannan ya ce mini, ya bunayya, wa zalika min sunnati, wannan fa daga sunnata ne, sunnata ce. Shine mutum ya waye gari baya nufin kowa da sharri, baya nufin kowa da kaidi, baya shirya wani algus ko damfara ko makirci. To wannan ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man ahya sunnati, wanda iraya sunnata, faqad ahabbani, to ya so ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya raya sunnata to ya so ni.
Wa man ahabbani, wanda iso ni, kana ma'i fil janna, to yana tare da ni a aljanna. In za ka iya, baka kwanda niyyar cutar da kowa ba, baka tashi da niyyar cutar da kowa ba, baka wuni kana shirya wani makirci ba, to ka raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ko sunnar Annabi, wanda ya raya ta, to yana tare da Annabi a cikin aljanna. Faman ittasafa bi hadhihi sifa, duk wanda ya siffanta da wannan sifa, fa huwa kamilu mahabba, to wannan ita ce cikakkiyar ƙauna lillahi wa rasulihi, ga Allah da manzansa. Kana yi wa Allah da manzansa cikakkiyar ƙauna. Wa rasulihi. Wa man khalafaha, duk wanda ya saba, fi ba'd hadhihi al-umur, ɗaya daga cikin wani al'amura, fa huwa naqisul mahabbatu, ƙaunarsa ta ragu. Ƙaunar da yake wa Annabi sallallahu alaihi ragaggiya ce, tauyayya ce. Fa huwa naqisul mahabba, ma'ana ƙaunar da yake wa Annabi sallallahu alaihi tauyayya ce, ragaggiya ce, ba cikakkiya ba ce. An gane ko? Na'am. Wala yakhruju an ismiha, mana ƙaunar da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ragaggiya ce, don haka ba zai fita da sunanta ba, mana ba zai amsa sunanta ba. Wa daliluhu qawluhu sallallahu alaihi wasallama lilladhi haddahu fil khamri. Abin da yake nufi nan, fa huwa naqisul mahabba, ya sami tawaya wajen ƙauna ɗin, amma fa ba zai fita daga sunan masoyin Annabi ba. An gane ku? Da haka saɓan da yake yi, tauyewa abubuwan da yake yi, to ba za a kira shi da wanda baya son Annabi ba. Mana wala ya khuruj an ismiha, ba zai fita daga sunanta, daga amsa sunanta ba, ba zai fita ba, ba za a ce baya san Annabi ba. An fahimta ko? Dan mutum ya yi wani abu wanda ya saba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko bai yi ba, ko ya tauye wani abu, to ƙaunarsa ce tsakanin shi da Annabi ta ragu, amma ba za a kira shi da maƙiyin Annabi ba. Kun fahimta ko? Da haka saƙo, don mutum yana saƙo ba za ka kira shi da maƙiyin Annabi ba. Kun fahimta ko? Dalilin mai ashafa a nan da ya ce ba za ka kira don mutum ya tauye wani abu, ba za ka kira shi da maƙiyin Annabi ba, shi ne ƙauluhu sallallahu alaihi wasallama lillazi haddahu fil khamri, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da wanda iwa haddi sakamakon shan giya ne, ya masa haddi saboda ya sha giya. Mutum ne ya sha giya aka kawo shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a zane shi, aka yi mar bulala 40. Fala'anahu ba'dhum, sai wasu daga cikin sahabbai bayan sun dake shi Sai ko ya ce tsinannen albarka, Allah ya tsine ma. Wa ƙala ya ce ma akthara ma yu'ta bihi, ya ce wannan ya fiye aikata laifi, ya fiye aikata babu, ya fiye aikata laifi, wannan mutum ya fiye aikata laifi. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tal'anhu, ya ce kar ka tsine masa, kada ka tsine masa. Fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, ya ce ai yana son Allah da manzansa. Kaji fa duk da yana hangiya, amma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ka tsine masa, ai yana son Allah da manzansa. To da haka ba za ka kafirta mutumin da yake kallon alƙibla yake sallah ba. Duk mutumin da yake musulmi to ba za ka ce masa kafiri ba, sannan ba za ka ce masa baya ƙaunar annabi ba. To amma yanzu kaga mu ai kamar yanzu kaga mu ai mauludi ba sunna ba ne, ko? Ba annabi ne ya koyar ba. Amma kuma sai da aka wajen shekara 500 ma kafin a fara yi. Amma dan mutum ba zai baya mauludi haka kawai ka kira ka ce baya ƙaunar annabi. Isa duk wanda ya faɗi wannan kalmar ka san ba malami ba ne. Ko an ce mar malami to bai malantu ba. Dan kawai mutum ya ƙi yin bid'a sai a sahi a ce masa baya son annabi. To ga mai Ashafa, wanda littafi ne wanda yake ya shahara a wajen 'yan ɗariƙa misali, musamman ƙadariya. To ga abin da ya ce, cewa ko da mutum yana laifi ko shan giya yake ba za ka ce masa maƙiyin annabi ba. Idan kuma shan giya yake ko baya cika wani abu na ibada ba za ka ce masa kafiri ba. Saboda kai ai baka zama malami don ka kafirta mutane ba. So kake mutane su musulunta, so kake mutane su shiga wuta, ai su shiga aljanna, ba kai ka kai su wutar ba. An gane ko? Abin da ya sa yake wa'azi ai shine a nuna wa mutane hanyar aljanna ko? Ba a nuna musu hanyar wuta ba. To kai da kake so su bi hanyar aljanna kuma ya za a yi? Kai da kanka ka yanke musu hukunci ka ce kafiri. In ka kai tsaye ka ce mutum kafiri, to in ba kafirin ba ne ya ta dawo kanka, haka annabi ya ce. Wa min aka ma ya zo a hadisin Itban bin Malik, ya gayyaci annabi sallallahu alaihi wasallam buɗe masallaci. Da annabi ya je buɗe masallacin, sai mai masallacin ya kawo abinci a ci. Sai mutanen unguwa da suka ci annabi sallallahu alaihi wasallam a gurin suka zo suke cin abincin. Sai wani ya ce, kai, ina Malik kwa? Sai wani ya ce, kai, wannan ai munafiki ne, baya ƙaunar Allah da manzansa. Sai annabi ya ce, ah, a yayi kalmar shahada. Ya ce, ya Rasulullah, wannan kalmar shahada tasa ai ba komai ba ce. Sai annabi ya ce, to ai ni an hana ni in farka zukatan mutane in gane me suka faɗa. Da haka ai ya ce la ilaha illallah. Tunda ku ya ce la ilaha illallah, to Allah ya haramta wuta ga wanda ya ce la ilaha illallah. Annabi ya hana, ya ƙi ba da ƙofa a cewa mutumin nan munafiki baya ƙaunar Allah da manzansa. To amma yanzu kaga abin da hali yake nuna. Wa min alamati mahabbatu nabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin alamomin ƙaunar annabi kathratu zikrihi, yawan tunahi, zikrihi lahu, yawan tuna annabi da yawan yi masa salati. Faman ahabba shay'an, duk wanda yake son abu, akthara zikrahu, zai yawaita ambatan abu.
In dai kana son abu, to za ka yawaita ambatansa. In ba ka son abu, kaga ba za ka dinga yawaita ambatansa ba ko? Amma duk abin da kake so za ka yawaita ambatansa. Wa minha kathratu shauqihi ila liqa'ihi, yawan shauƙi na gamuwa da annabi, ka dinga jin ina ma ka ga annabi, ka dinga zumuɗi ina ma Allah ya nuna maka annabi a mafarki, ko kuma Allah ya sa ku haɗu da annabi a ranar tayin alƙiyama. Domin fa kullu habibin, duk wani masoyi, yuhibbu liqa'i habibi, yana son ya haɗu da masoyinsa. Duk wani masoyi to yana son ya ga ya haɗu da masoyinsa. To kai kuma masoyin annabi ne, a koda yaushe kake burin ina ma ka ga annabi. An gane ko? Wa fi hadisul ash'ariyin, a hadisin yadda ya zo na mutanen ash'ariyin, su ne su Abu Musa da Abu Burda. Inda qudumihimul Madina, lokacin da suka zo Madina, annahum kanu, sun kasance, yartajizuna fi yartajizuna, suke rerowa baitoci, suna waƙensu, suna nishaɗi, suna kan hanya, suna ganin Madina sai suka kama waƙa, suka kama nishaɗi. Gadan nalqal ahabba Muhammadan wa ashabuhu, gobe za mu haɗu da abokan masoya Muhammadun da sahabbansa, gobe za mu haɗu da masoya Muhammadun da sahabbansa. Kafin su ƙaraso Madina haka suka yi ta faɗa: gobe za mu haɗu da masoya Muhammadu da sahabbansa, gobe za mu haɗu da masoya, har suka shiga Madina. وتقدم قول بلال ومثله قال عمار قبل قتله. Yace kamar yadda ya zo a bayanin Bilal da kuma maganar da Ammar ya kafin ya mutu, kamar yadda muka faɗa a baya. Wanda ya kashe Ammar ɗin shine Abul Adiya Yasar ibn Saba. Wa ma zakarnahu min qissati Khalid bin Ma'dan, da kuma abin da muka faɗa na kissar Khalid bin Ma'dan, wadda ita wancan satin ma muka yi ta. Wa min alamatihi ma kasarati dhikrihi ta'azimuhu lahu. Yace alamomin ƙaunar annabi tare da yawan tunahi, to akwai yawan girmama shi, wa tauqirihi, da kambama shi, inda zikirihi, lokacin da aka ambace shi, wa izharul kushu'i, da bayyana kankan da kanka, mana ka kambama annabi sallallahu alaihi lokacin da aka ana ambatarsa, wal inkisari ma asma ismi, tare da karaya, mana ba da nutsuwa a lokacin da aka ambaci sunan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji ka nutsu, ka kankan da kai, an ambata ma masoyinka, sai ka ji shauƙi ya ebe ka, ina ma ka gan shi. Wa qala Ishaq at-Tujibi: kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam ba'dahu la yadhkurunahu illa kasha'u. Yace sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da aka ambace sai sun kankan da kansu. Wa sha'arat juluduhum, duk fatarsu ta yankwane. Wa bakau, sun fahe da kuka. Duk lokacin da aka ambaci annabi sallallahu alaihi wasallam ya sun yi haka.
Wa kadhalika kasirun min at-tabi'in, haka nan mutanen da suka zo daga baya da yawa daga cikin tabi'ai. Minhum man yaf'alu dhalika mahabbatan lahu wa shauqan ilai, wanda akwai wanda yake aikata haka saboda so da kuma shauƙin san ganin sa. Wa minhum man yaf'aluhu tahayyuban wa tawqiran, daga cikin su kuma akwai wanda yake yin haka ne saboda girmamawa da ganin darajarsa da girmamawa. Wa minha mahabbatuhu liman ahabba an-nabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan an shigo wani karatun, ya ce shine ƙaunar wanda yake ƙaunar annabi. Mahabbatuhu liman ahabba annabi, ƙaunar wanda yake ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man huwa bi sababihi min ali baitihi wa sahabatihi min al-muhajirin wal ansar, da duk wanda dan shi dan annabi kake son sa, kana son sa ne dan annabi sallallahu alaihi wasallam. Min ali baitihi, daga iyalin gidansa, wa sahabatihi, da sahabbansa, min al-muhajirin wal ansar, mutanen Madina da mutanen Makka. Wa adawatu man adahum, da kin duk wanda ya ƙi su. Wa bughd man abghadahum, da fushi da duk wanda yake fushi da su. Ka ƙi wanda yake ƙin annabi, ka ƙi wanda yake ƙin sahabbai, ka ƙi shi ne saboda suna yana ƙin wanda suke son annabi, saboda duk babu wanda ya kai sahabbai son sa. To saboda suna son annabi kake son su, saboda soyayya da suke wa annabi kai ma ya kaji kana son su. To kuma duk wanda baya son su, to saboda annabi sai kai gaba da shi, saboda annabi sai kai fushi da shi, saboda baya son wanda suke son annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka kai fushin ne don Allah ba don a san zuciyarka ba. Wa sabbahum, da wanda suke zagin sahabban, su ma yaka ji kana kyamarsu, ba ka san su. Faman ahabba shay'an ahabba man yuhibbu, duk wanda yake son abu to kana son wanda yake so. Annabi yana son sahabbansa, sahabbansa suna son sa. To tunda kana son annabi, to ka so waɗanda annabi yake son su, suke son sa. To ka so annabi, ka so sahabbansa, ka so matayensa, saboda annabi yana ƙaunarsu. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam fil Hasan wal Husaini, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce game da Hassan jikansa da Husaini jikansa, ya ce Allahumma inni uhibbuhuma, ya Allah ina son waɗannan yaran Hassan da Husaini, ina son su. Fa ahbibhuma, Allah ka so su. Wa fi riwayatin fil Hasan, Allahumma inni uhibbuhu fa ahbib fa ahibba man yuhibbuhu. Kaji ba, ya Allah ina son Hassan, to ka so wanda ike son sa. Kaji annabi ya ce ya Allah ka so duk mutumin da yake ƙaunar Hassan jikana, Allah ka so shi. To kaga rahin jini rahin tsaga ake nan ko? Rahin Allah bai so ka ba, rahin baka so jikansa ba, jikan annabinsa ba. Wa qala man ahabbahuma faqad ahabbani.
Wanda ya so su ya so ni. Wa man ahabbani faqad ahabba Allah. Wanda ya so ni to tabbas yana son Allah. Wa man abghadahuma, wanda ya fushi da su Hassan da Husaini, faqad abghadani, yayi fushi da ni, ya fusata ni. Wa man abghadani faqad abghada Allah. Wanda ya fusata ni to ya fusata Ubangiji. Wa qala Allah Allah fi ashabi, ya ce ina tunatar da ku don Allah ku kula da sahabbaina. La tattakidhuhum ghardan ba'di, ya ce kun ga sahabban nan nawa, kada ku mai da su wata, kada ku dai ku ajiye su, ku mai da su abun nufi wajen cutar da su ko wulaƙanta su ko ci musu zarafi. Faman ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum, duk wanda ya so su to so na ne yasa yake son su, saboda yana so na yasa yake son su. Wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum, wanda ya ƙi su to ƙiyayya ta ce ta sa yake ƙin su, saboda baya ƙauna ta yasa baya ƙaunar su. Ka ji ko? Kaga su ai ba suke zagin su. Zaɓaɓɓun a duk ƴan aljannan nan da annabi ya ce ba wanda ba sa zagi sai Ali bin Abi Talib. Amma duk baki ɗayan su zagin su suke. To wanda ya zagi sahabbai, ya ƙi sahabbai, to saboda ya ƙi annabi ne yasa yake ƙin su. Wa man azahum, wanda ya cutar da sahabbai na, faqad azani, ya cutar da ni. Wa man azani faqad aza Allah, duk wanda ya cutar da ni to ya cutar da Ubangiji. Wa man aza Allah yushiku an ya'khudhu, duk wanda ya cutar da Ubangiji kuwa to Allah zai kama shi. Allah ya san yadda zai dashi. To kaga wannan sai in shi'a su yi hankali kenan ko? Yace duk wanda ya so ni to soyayya ta ce ta sa yake son su. Duk wanda ya ƙi su to ƙiyayya ta ce ta sa yake ƙin su. Da baya ƙina ba zai ƙi su. Wa qala fi Fatima radiyallahu anha innaha bid'atun minni. Yace Fatima tsoka ce daga jikina. Yubghiduni yughdibuni ma aghdabaha. Duk abin da ya bata mata rai to ya bata mu. Duk abin da ya bata min rai ya bata mata. Da haka in kana so raina ya ɓaci, ɓata mata rai. In kana so ranta ya ɓaci, ɓata min rai. Ce tsokar jikina ce. Wa qala li Aisha fi Usama bin Zaid ahibbihi fa inni uhibbuhu. Yace ki so shi dan nima ina son sa. Ki so shi saboda nima ina son sa. Yi Usama ya ce da Aisha. Wa qala ayatul iman hubbul ansar wa ayatul munafiq bughduhum nifaq wa ayatul nifaq. Ayar imani shine son mutanen Madina. Ayar munafurci kuma shine kyamar mutanen Madina. Wa fi hadisi Ibn Umar man ahabba al-arab fa bi hubbi ahabbahum. Wanda ya so larabawa to soyayya ta ce ta sa yake son su. Wa man abghadahum, wanda ya ƙi larabawa, fa bi bughdi abghadahum, fishi da ni ne yasa yake fishi da su. Wa man ahabba shay'an ahabba kulla shay'in yuhibbuhu. Duk wanda kake son abu to duk abin da wannan abin da kake so yake so to kai ma kana son sa.
Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so, to kai ma kana so. Duk abin da baya so, to kai ma baka so. Eh? Fabil haqiqati man ahabba shay'an ahabba kulla shay'in yuhibbuhu. Wa hadhihi siratu salaf. Wannan fa shine labarin magabata. Wannan shine siratu salaf, yadda suke nuna wa Annabi sallallahu alaihi ƙauna, kuma suke ƙaunar wanda yake ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ji Abdullahi ɗan Abbas ya fita daga gidansa ya ba wa Aba Ayyub al-Ansari. Aba Ayyub al-Ansari ya ce a lokacin shi Abdullahi bin Abbas gwamnan Basra ne a ƙarƙashin daular a lokacin khalifancin Ali bin Abi Talib karramallahu wajha. Ya sauƙi ba ya sauke shi, sai ya fice daga gidan, ya ce zauna a ciki. Ya ce ya za ka yi ka fice daga gidan? Ya ce ai tunda kai ma ka fice daga gidan ka sauƙi Annabi, to ma dole mu fice daga gidan mu sauke ka. Sai lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya zo, shi ficewa ya daga ƙasan ya koma can sama ya bar wa Annabi gidan. Hatta fil mubahat wa shahawatin nafs, kai suna fifita har abin da ya shafi abin da aka halatta musu ma, da abin da ya shafi sha'awarsu. Duk abin da Annabi sallama yake yi, ko da ba a wajabta musu ba, su sun wajabta kansu, har mubahat, har abin da Annabi yake ra'ayi na abinci ne ko kayan sawa ne, sun fi so su yi koyi da Annaba wannan ɓangaren. وقد قال أنس حين رأى النبي صلى الله عليه وسلم يتتبع الدباء. Yace Anas bin Malik ya haka yayi lokacin da ya ga Annabi sallallahu alaihi, ra'a Annabi sallallahu alaihi ya tatabba'u duba, yana bin kabewa a cikin abinci da aka yanyanka, yana ɗauka yana cin kabewar min hawalayil ƙasa a gefen kwano. Sai ga Annabi sallama ya fi ɗaukar wannan yana ci. Ya ce tun da na ga Annabi yana cin kabewa, yana son kabewa, fa ma ziltu uhibbu duba min yau mai ban gushe ba ina son kabewa tun daga wani lokaci. Tun da na ga Annabi yana bin kabewa yana ci, tun daga nan nima na ji ina son kabewa. Kaga ai ƙauna ce kenan ko? Ƙauna ce ta sa abin da Annabi yake so shi ma yana so. To amma za ka ce su Laraba yanzu sai mutum sai ko ‘yan irin ‘yan Pakistan ɗin nan yanzu sai mutum ya ɗauko kabewa ya fere ta, su dafe ta, su sa mata yaji su cinye ita kaɗai, tunda sun saba. Akwai irin wannan Larabawan da suke zuwa nan in Pakistan, in ka je ka zuwa za su kawai sai ka ga abincin nasu kamar ba shinkafa ba komai, sai a je a siyo iya kabewar, a zo a dafa ta, a sa mata wani yaji, a burge ta a hanyar ita kaɗai. To kaga mu abincin mu ba ne. Yanzu inda tauhe ne ma, a ce tauhe ne aka yi ma tauhe aka bar wata kabewa wata bata da ku ba, in ka zo tsame ta za ka yi maka jefar. In wani a kusa da kai ya tsamo ta, in kare a ranka cewa jefarwa zai, in ya lankwame ka ji kamar tsikar jikinka za ta zuba, saboda baka saba ba.
Amma ita ma kabewa kala kala ce, za ka ga ta wasu wuraren daban take da ta wasu wuraren.
Gaskiya ne, ai yanzu ma mu yanzu kaga kabewar ma tamu ta daɗin yanzu ta tafi.
Wannan sun dime miyan nan mai santsin bayan nan, kaga yanzu ba ita ma sosai. He wannan mai cin zanzanar ko mai gado mai kurji-kurjin nan ko?
Yawanci yanzu 'yan lambu ce tafiya.
Eh, amma tamu ta ainihi.
Damuna ake yin ta, za ga an ajiye ta, ta ɗau lokaci ba ta.
Eh, sun miya ce kuma za ka tafi kaurin, tafi nama.
In dai bayan ka ta
Ita aka fi ci dama.
Duk lokacin da
da suke dafa ta da ƙarago su ma suna ci.
Ita wannan tamun ba?
Eh.
Na san sanda za ga an ajiye ta sai ka ga ta ɗau lokaci, a ce biki za a yi ta, ya ce watanni ba ta yin komai.
Ƙwarai kuwa.
Dai bayan ka ta kawai ba wanda zai same ta.
Eh, ko a yanka ta ko jaɓa ta ko wani ɓera ya huda ta.
Ko wani abin ya
Ya ce to bai daina son kabewa ba tun da ya ga annabi yana son ta, shi ma ya je yana son ta. Mu je mu zai ƙarasa babu? Eh? Ina za mu tsaya to? Ina ne program?
Sai dai a wa minha.
To ko tsaye da ni dai zan tafi, ko tsaye da ni ko? Wa hadha al-Hasan bin Ali wa Abdullah bin Abbas wa ibn Ja'far ataw Salma wa sa'aluha. Salma ko? Sun eh? Eh. A tauko sun zo gurin wannan mace ce, kadima ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu aluha an tasna lahum ta'aman, ta yi musu abinci. Wayannan duk 'yan gida ne. Hassan bin Ali wa Abdullahi bin Abbas wa Abdullahi bin Ja'far, su uku duk abokan juna ne. Amma Abdullahi bin Abbas ya girme su, da Ja'far bin Abi Talib sun girme su, sun girme Hassan. Suka zo suka ce mata ta yi musu abinci irin wanda annabi yake so. Mimma kana yu'jibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Ibn Umar yalbasu ni'al sabtiyya. To sai ta yi musu, sai suka ce mu so muke yau mu ci abincin da annabi ya fi so. Sai ta tayi ta yi musu abincin da annabi ya fi so. Wa kana Ibn Umar yalbasu ni'al sabtiyya. Abdullahi dan Umar ya kasance yana sa takalmin da aka yi shi da fatar saniya, aka jeme ta, shine sabtiyya, takalmin da aka yi da fatar saniya da gashin, aka bar gashin a jiki. Wa yasbugu bi sufra idra annabi sallallahu alaihi wasallam yaf'alu nahwu dhalika. Kuma yana yin rinin kayansa da kunun ɗorawa kamar yadda ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Nahu zalika da makamancin haka. Wa minha, an zo gurin? To abin da muka faɗa daidai Allah ya mu lada. Wannan muka kuskure Allah ya yafe mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.